Bakwai da suka yi rawar gani wajen samar da 'yancin kai a Najeriya. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a shafukanmu na zumunta irin su WhatsApp, Facebook, Twitter, Telegram, YouTube, TikTok, Instagram. Idan yau ne karonku na farko a shafukanmu, ku yi following, ku yi sharing, ku yi subscribing, ku danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mutane bakwai da suka taka muhimmiyar rawa wajen samar da 'yancin kai a ƙasarmu mai albarka. Akwai Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, Chief Anthony Enahoro, Herbert Macaulay, Chief Obafemi Awolowo, Funmilayo Ransome Kuti, Nnamdi Azikiwe, Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa. Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa, ministan Najeriya na farko da ƙasar ta sami 'yancin kai a shekarar 1960. An zaɓe shi ne a matsayin ɗan majalisar dokokin lardin Arewa a 1946. Sannan ya je majalisar dokoki ta tarayya a 1947. Zan yi amfani da wannan dama domin na taya ɗaukacin al'ummar Najeriya murnar zagayowar ranar 'yancin kai. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da lafiya a ƙasarmu Najeriya. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi da mafita a ƙasarmu Najeriya. Ya Allah, ka sauko da farashin man fetur, kayan abinci da sauran abubuwan alatu na rayuwa. Amin ya Allah. Salamu alaikum.
Well, I take it that being able to leave your country within only 2 or 3 days of its independence is a sign of confidence in the administration you leave behind.
Oh, everything is, I think I would say, though people say nothing is perfect, but I think everything is perfect at home. We haven't got any trouble whatsoever.
Well, the same, unfortunately, can hardly be said for the United Nations. Do you hope to be speaking to the General Assembly yourself?
I hope to, yes.
I don't know whether you noticed a remark made by Mr. Nehru the other day that when a neutral country joins a neutral bloc, it ceases to be neutral.
Exactly. I entirely agree with him. I told reporters in Lagos the same thing yesterday evening. They said, "Well, what about the neutralist group?" I said, "Well, they are committed."
So what kind of neutralism do you envisage? You really think it's going to be possible?
I don't like this idea of neutrality. I don't like the word. I think it's the wrong word.
How do you hope to maintain your real independence of the political world?
We want to pursue an independent view.